شهر رمضان.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم.
الله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
السلام ورحمة الله وبركاته.
Godiya ta tabbata ga Allah maɗaukaki, mai kowa mai komai, wanda ya nuna mana wannan rana ta yau, 1 ga watan Ramadan, hijira 1444 ta manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da yau muna 23 ga watan uku, shekara ta 2023. Muna ma Allah godiya da ya raya mu, ya sake nuna mana ganin wannan wata mai girma, mai albarka, wanda yake ƙunshe da rahama da jin ƙai na Ubangiji da yake yi ma bayi a cikinsa, wanda muke roƙo Allah ka sa muna cikin wanda za a yi masa rahama da jin ƙai da ‘yantawa a cikin wannan wata. Allah ka datar da mu dukkan ayyukan da za mu su zama karɓaɓɓu. Daga cikin abin da muke yi a cikin wannan wata shine ƙoƙarin karanta Alƙur'ani mai girma da ƙoƙarin sanin ma'anoninsa, da fatan Allah ya azurta mu aiki da abin da muke karantawa. Waɗannan kwanaki masu albarka akan yi ƙoƙari a ci gajiyarsu ta hanyar ayyukan ibada, ta hanyar tawassuli da wannan ayyuka na ibada zuwa ga Allah domin neman yardarsa, domin neman rahamarsa da kuma neman tsari daga azabarsa. ‘Yan uwa, wanda duk ya ga wannan kwanaki ya yi ma Allah godiya. Wasu ba su ga wannan kwanakin ba, bari mun yi da su, Allah ya karɓi kayansa. Mu ma wata rana ba za a yi da mu ba. Ina ga ku bar lasfika na a daina taɓa ta, tunda ta tsaya, a bari gobe kwa gyaran. A wannan ya kamata mu yi ma Allah godiya. Wasu ba su gani ba, mu mun gani. To sai mu yi ma Allah godiya da ya raya mu, rayuwarmu ta zo wannan wata mai albarka, wanda duk mumini musulmi yakan yi farin ciki da zuwansa, yakan yi shiri da tanadi don cin gajiyarsa. To Allah ya sa muna cikin wanda za su ci gajiyar wannan wata. A ƙur'ani, kamar da kuka sani, shakundum ne, littafin Allah mai girma wanda ba a gajiya da karanta, ba a gajiya ka karanta ka ce yau na gaji, a'a jiya an yi, shekarar da ta wuce mun yi tafsiri, bana mun gaji, a'a jiya an yau ka ce ka gaji, ba dai ƙur'ani ba. Cikin mu'ujiza da Allah ya ma ƙur'ani shine duk lokacin da ake karanta shi, mai karatun yana ƙara jin kamar wani sabon abu ne.
Saɓanin wata magana ba ta Allah ba, in an karanta ma yau, gobe, jibi, sai ka ce kai ka gaji da ji. Amma banda Ƙur'ani, littafin Allah mai girma, duk mumini yana karanta shi kuma yana jin daɗin karantawa, yana kuma nishaɗi da karantawa. Muna fata wannan awa ɗaya da za mu zauna ya zama awa ce da za mu ci gajiyarta ta hanyar amfani da ladubban neman ilimi. Malamai sun faɗi wasu ladubba da mai neman ilimi ya kamata ya ladabtu da su domin ya sami albarka wannan ilimin. Daga ciki akwai haƙuri. Haƙuri jigo ne wajen neman ilimi. Shi yasa mai Ta'alimul Muta'allim da ya kawo baiti na lan tanala ilma illa bi sittatin, sa'umbika an majmu'iha bi bayanin, zaka'un wa hirsun wa istibarun. Shine abu na uku, juriya da haƙuri da naci. Yace wato ba a samun ilimi sai da wasu abubuwa guda shida, kuma zai ba mu labarin su. Shine ya ce na farko, ƙwaƙwalwa ta fahimta. Wanda Allah ya azurta shi da ƙwaƙwalwa ta fahimta, zaka kenan, mutum bai zama balidi ba, bai zama ƙwaƙwalwar rikitacciya ba. Wannan hanya ta farko ta samun ilimi kenan. Ana karatun nan ƙwaƙwalwarka tana ji, tana ganewa, tana fahimta. To wannan hanya ta farko kenan. Zaka'un wa hirsun. Hirs shine tsananin kwaɗayin san abin. Ya zama kana kwaɗayin karatun nan da za mu fiye da ruwan da za ka sha an sha ruwa an jima. Kana kwaɗayinsa fiye da abincin da za ka ci an sha ruwa an jima. Wannan kwaɗayin ne zai sa duk wahalar da za ka taho daga unguwarku, ko ranar da za ka keto, ko aikin da za ka bari, duka za ka ga cewa kwaɗayinka ya sa ka watsar don ka zo ka amfana da karatun. Yasa ya ce ba a samun ilimi sai da abu shida. Na farko ƙwaƙwalwa, na biyu kwaɗayi, na uku shine mai naci da juriya da haƙuri. Ba zai yiwu yau za mu fara, mun buɗe wannan karatun za mu fara, da wanda ake samun takarda ne, to sai an yi rijista, kuma sai an sa kuɗin da za ka biya na registration. Amma wannan kai za ka yi tsakaninka da mahaliccinka. Ka yi rijista yau 1 ga Ramadan za a fara karatun Ƙur'ani da kai, kuma ba za ka daina zuwa ba sai ran da aka rufe. Kai da kanka, ba wani wanda ya tilasta ka. Ba ka yi rijista saboda an gama za a baka takardar shaida ba. A'a, takardar shaidar ka tana wurin mahalicci, shine lada da zai baka. Wannan juriyar da za ka yi, ba za ka yi fashi ba sai da larurar da ba da ka iya. Akwai ɗaliban da ake fara karatu da su farkon Ramadana da shauƙi, kwana 2, 3 sai ka daina ganin su. Wannan ba su ji shawarar mai Ta'lim Muta'allim ba. Ya ce wasu ibarun wa bulghatun, da guziri. Ƙur'ani in ba ka da shi ka saya. A'a, daidaita sahu za ka hayo daga unguwarku, ka sami kuɗin ka kukuta ka hayo. Mota gare ka, ka zuba mata mai, mashin ka zuba mai. Dole sai da guziri ake karatu. Wa bulghatun. Ya ce wa irshadu ustazin wa ɗolu zamani, da a daɗe ana yi karatu. A'a, da wato na biyar shine neman shiryawar malami. Kai kaɗai ba za ka ce ka sami Ƙur'ani mai fassara da Hausa bari ka je ka karanta za ka gane. Ganewar taka kuma ta yi. A ka iya Larabci, za ka karanta ka gane. A'a, na Turanci ne za ka karanta. Wannan ba haka malamai suka ce ba. Irshadu ustazi, a wata ruwa ta kai wa suhbatu ustazin, da abokantaka da malami. Dole sai ka je cikin ladubban ilimi, ka ɗau ƙafa ka je wurin da ake karatu. Likita, duk yadda kake so ka zama mai operation ko likita mai ba da magani, sai fa ka je ka karanci maganin, kuma sai ka je ka karanci cutar, kuma sai ka je wurin likitoci sun koya ma. Rana tsaka ba za ka zo a miƙa ma ci ka feɗe ba. To haka ilimi yake na addini. Rana tsaka ka ce ka iya, kai ma baka je wurin Wanda suka karanta ba su ma can suka karanta, suka karanta har a tafi zuwa ga manzo. Wannan kuskure ne. Shi yasa aka ce wasu batu ustazin, ko da za ka karanta wancan a matsayin nazari na Hausa, na Larabci, na waye, to ya zama ka lizimci wurin da ake karatu. Saboda yanzu mu ta cin karo da wasu abubuwa da za ku ji cikin tafsiri, duk da iya larabcinka sai ka je wurin masu karatu za ka san ma'anarsa. Ashe kaga sai da suhbatu ustazin. Sannan na ƙarshe wa ɗulu zamani, da a daɗe ana yi karatun addini, ba karatun boko ba ne. Na yi digiri, na yi masters, na yi PhD, na zan professor, shikenan na gama. A'a, kullum ake min al-mahdi ila Lahadi, daga zanen goyo zuwa zanen mutuwa, sannan kake cewa na gama karatu. To sai mun sami wannan haƙurin. Na biyu shine ikhlasi, ya zama dan Allah kake zuwa karatun nan, ba dan a ce ka zo ba, ba dan a ce a'a, dan Allah kana neman ladan wannan halarta taka wurin Allah. Shi ke kawo tsarkin zuciya da tsarkin zahiri. Kada za ka zo masallaci ne ɗakin Allah, za ka zo fes-fes da kai da hali, ka sanya turare, kai wanka, ka yi shiga mai kyau ta zahiri kenan. To can kuma zuciyarka ita ma ya zama abin da ta kulle shine dan Allah kake, ba dan a ce wani ba, ba dan a ce kayi ba. Shi yake kira ikhlasi, taharatu zahir wal batin, tsarkin zuci da kuma tsarkin jikinka na fili kenan, ya zama dan Allah kake. Na uku, malamai cewa suka yi yin aiki da ilimin da kake samu. Mal ilmu illa al-amalu bihi. Ba zai yi kana zuwa kana jin qala Allahu qala rasulu, amma kuma aikinka ya sha bamban da abin da kake ji. Nan ma ka saba ka'idar ilimi, ilimin ba zai amfana ba, saboda amfanin ilimi shine aiki da shi. Yasa Allah ya ba mu misali mai kyau cikin Alƙur'ani dangane da wanda suke da ilimi ba su aiki da shi. Masalul ladhina humilu tawrat, me aka ce?
كمثل الحمار لم يحملوها.
Masalul ladhina humilu tawrat thumma lam yahmiluha kamathalil himari yahmilu asfara. Ka duba yadda aka wasafa su, da Yahudawa ake, ba Yahuda ya san gaskiya yake kin binta. Sun san annabi shine annabin ƙarshen zamani, suka ƙi imani da shi. Sai Allah ya ce misalin su kamar jaki ne da yake ɗaukar littattafai a kan shi. Ya san amfanin su? An lafta mashi nauyi ga sunan na littattafai, za a kai wata laburare, za a kai wata kasuwa. Shin yana da amfani wurin shi? To haka aka ce wanda ke karatu bai aiki da shi kamar jakin da aka ɗora mai littattafai ne wanda su ake karanta a sami shiriya, shi ba su da amfani a wurin shi. Ashe kun ga amfanin iliminmu ya canza rayuwarmu. Halin nan da muke ciki muke wai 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 wai, ba abin da zai canza mana shi sai mu zo mu yi ilimi, mu yi aiki da ilimin, za mu sami canji. Annabi ya tarar da al'umma cikin duhun duhununu, cikin jahiliya, amma da ya kira su zuwa ga Allah, zuwa ga shiriyar saman zo, suka bi, sai suka shiri, suka koma suka bi hanya ta gaskiya, suka zama masu ƙaunar junansu, masu zaman lafiya, masu kiyaye jini da dukiyar wani. To amfanin zuwan ka makaranta da zuwa wannan halkar ta ilimi, ta canza rayuwarka daga halin da kake ciki zuwa hali mai kyau. Sannan ladabi na huɗu suka ce koyaushe ka zama cikin muraƙaba ta Ubangiji, shine alkhawf wa raja. Kana nan kana jin tsoron Allah, kana tsoron azabarsa, kuma kana fatan samun rahamarsa, aljanna kenan. Ba wai muraƙaba sai yanzu muna cikin karatun na masallaci kawai tsoron Allah zai zo maka ba. Ka fita ka koma shagon ka kuma shi kenan jingine. Ka shiga kasuwar ka babu, ka tafi ofis, ka tafi gida, ka tafi majalisa. A'a, ilimi ya sa maka abin da yake ce ma wato ainihin dawamul muraqaba. Ko yaushe kana cikin jin tsoron Allah. Jin tsoron Allah ba yana cewa wai ba za ka yi dariya ba, ba za ka yi murmushi ba wurin yin dariya, ba za ka yi nishaɗi ba wurin yin nishaɗi ba, shine ake nufi ba ka zama fuska a murtike a ɗaure, in an ma magana sai dai ka ɗaga hannu, ba shi ake nufi ba. Kowane Abu ka yi shi a mahallinsa kuma ka ɗora shi kan mahallinsa, kana mai jin tsoron Allah, shine muraƙaba. Sannan cin gajiyar lokaci, cikin ladabin neman ilimi, cin gajiyar lokaci. Yanzu muka fara karatun nan, abin mamaki da damuwa, ana ciki kwatsam sai ka ji an ce saura minti 5, lokacin ya ƙare. Kaga in an yi an yi, in ba a yi ba shi kenan. Kai kuma da ka ɗauko ƙafa ka zo, in ka zo ka fa'idanta, in ba ka zo ba ka ce ba kuma shi kenan, wanda suka zo sun fa'idanta, kai kuma ka rasa. To iktinamul waqt, mai maza maza mu ci gajiyar lokacinmu kafin mutuwan nan ta zo, kafin yanayi ya zo mana wanda ba za mu iya ba. Akwai yanayi na tsufa, kana nan da ranka wallahi ba za ka iya ba. Akwai bayan Allah suna nan suna so su zo karatun nan, amma tsufa ya ci masu, ba za su iya zuwa ba. To mu yi maza mu ci gajiyar lokacinmu. Abubuwa biyar da annabi ya faɗi kafin biyar. Sannan sai ka zama kana sauraron ƙwaƙwalwarka, ka saita ta. Kada kana cikin saurare kuma ka tafi tunanin gidanka, tunanin shagonka, tunanin ofis, sai ka ji wani abin, wani kuma abin ya kuce ma. Shi yasa masu wato malamai suke ba da ladubba hannun zaman majalisi. Kana da ɗan littafinka, kana da ƙur'ani, kana jotin wasu abubuwa da za a faɗi na fa'ida. Ba za ka yi gyangyaɗi ba, ba za ka yi ka je ka jingina da bango, ai sai gyangyaɗi. Ka je ka miƙe ƙafa ka shantake, wannan duk babu ladabi. Za ka yi zama zaman da ba yadda za a bacci ya zo maka. Za ka kawo zuciyarka ka halarto da ita. Inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Da su ake neman ilimi, malamai suka ce. Sam ji, ka kawo jin ka, kada muna nan kana can ƙofa kana kallon masu wuciya a mota, to na ruwanka da su? Wannan awa ka ba kanka ita, ka natsu, ya zan ba abin da za a faɗi sai a kunnanka. Idan ka in na gani ne kana kallo. Yasa malamai suke fifita ruwayar ɗalibin ko malamin da ya karɓi karatunsa kusa da malaminsa fiye da wanda yake can nesa ji, saboda shi na gani da ido. In wani abu ne na misali da ake da hannu ko da baki ko da kai, dan duk annabi cikin ruwayoyi zaka ga wannan. Zaka ga an rawaito annabi ya ɗaga kai ya gyaɗa ki. Da me ma'ana gyaɗa haka? Ha? In ne haka me nake nufi? To duk wannan isharori ne na kusa da malami dina amfana su. Wanda zai je a rediyo ba zai fahimci wannan ba, dan ba shi bai ga da aka gyaɗa kan ba na i ko a'a, bai ga da aka yi amfani da hannu ba. Shi yasa ɗalibai na kusa da manzo sallallahu su Abu Huraira suka fi fa'idanta, saboda kullum suna kusa da shi. To yana buƙatar ya zama kana da wannan. Sai kuma malamai suka ce cikin abin da zai taimaka maka in an yi karatun ka koma ka riƙa muraja'a. Ba an yi ba shikenan ka jingine ƙur'anin, ayoyin da aka karanta ka je ka maimaita su, inda tafsirin su, musamman yanzu yadda ake samun bayan Allah suke ɗaukar nauyin karatu a sa shi a rediyo don na nesa da ba za su iya zuwa ba su amfana. Yanzu kamar bana wajen tasha uku ta huɗu ma ina jin akwai Rahama za su riƙa sawa 8 zuwa 9, Arewa Rediyo za su sa 9 zuwa 10 na safe, sai kuma Firimiya su kuma za su sa 4:15 zuwa 5, sai kuma Aminci 10 na dare a Firimiya 4:15 na yamma. Yanzu kenan sanda ake karatun, saboda wanda ba su nan su amfana. Kai kuma in kana nan kaji sadda ka ji sai ka ƙara bita, wataƙila wani abin ya kuce ma sadda ake karatun sai ka ji shi. Sai Aminci su kuma 10 na dare za su sa. Waɗannan duka sun biya ne saboda bayan Allah su amfana. Kai kuma da ka zo aka yi da kai ka ƙara ji, kana kwance a kan gadonka sai ka ƙara fahimta abin da ka karanta a matsayin bita da muraja'a. Wannan yana cikin abin da ke tabbatar da ilimi. Daga cikin ladubban neman ilimi, neman aboki na ƙwarai wanda zai riƙa ƙarfafa ka, ba wanda zai riƙa sa ka kasala ba, wanda shi zai riƙa tuna maka lokaci ya kusa, lokacin tafsiri ya kusa.
Ya kamata kan mu latti, kar a fara karatu ba mu nan, kar a yi sallah raka ɗaya ta kuce mana. To wannan ya zama shine abokinka. Amma abokin da zai riƙa sa ka kana samun kasala, yana hamma, yana to ai kara abin ne yanzu da rana garin yau ni azumi nake ji, to ai ba komai, ai na ji a rediyo. Wa ya haɗa, wa ya gaya maka je rediyo da halarta ɗaya ne? Ka ɗauko ƙafa ka taho ana ta rubuta maka lada. In ka koma ana rubuta maka ladan mai neman ilimi, kuma ka kama hanya zuwa gidan aljanna, haka annabi ya ce. Kuma yanzu kana zaune a nan, mala'iku da za su zo su aje fikafikansu suna nema mana gafara, suna nema mana rahama Allah, kana ciki. Haka ba za ka hada da wanda ya aje rediyo yake ji ba. To kaga wannan abokin, malamai suka ce shi za ka makalkale mai zama abokinka, wanda zai riƙa tuna maka inda ka manta. Ladabi na gaba malamai suka ce shine yin ladabi da mai karantarwa, ma'ana ka zama cewa ba wai mai karantarwa ko sa'anka ne ko abokinka ne ko ƙananka ne ko ɗanka ne, to ya zama ka girmama ba shi ka girmama ba, karatun za ka girmama. To da in babu girmamawa, to karatun da ake faɗi ba za ka girmama shi ba. Shi yasa aka kawo tsare-tsare na wulaƙanta karatu, irin karatun jami'a a koya ma ɗalibi challenging ɗin malami da criticizing ɗin shi. Mu addinin musulunci babu wannan. Malami ko kuskure ya yi, to za ka yi ƙoƙari ka nuna masa kuskuren da ya cikin hikima, ba challenging ɗin shi za ka kwale shi ka kware mashi baya ba. A musulunci ba a wannan. Kuskure lallai malami zai iya yi, to amma sai a bi hanyar da ake bi a gyara mashi wacce take za ta zama alkhairi. Amma in ka yi ne dan ka tozarta shi, to kai ne za ka tozarta kanka, domin shi mai karantawa in yayi dan Allah ya abin da daga ciki malamai suka ce shine wato ainihin shi kan shi wurin neman ilimin a girmama shi. Masallaci kenan nan ake yi, makaranta ce, shine ka girmama wannan wurin. Yanzu ba za ka zo ba ana karatun nan, sannan kuma ka zo da waya kana ta abin nan, ka sami wata kwana ka makale ana karatu, kai kuma ka ɗauko waya kana ta chatting. A'a, wata wani abin kake, babu girma. Yanzu a makaranta kake, hankalinka da komai ya girmama wurin. Sannan wurin nan da matsi an ce naɗa ƙafa ka, ka naɗe, inda za ka miƙe ka miƙe. Duk wannan girmama wurin neman ilimi ne. Suka ce wato ainihin ka zauna kana faɗake. Faɗake shine ƙwaƙwalwarka ba ta tafiya tana karanta wani abu can. In ka zo kai ƙoƙarin tsare jinka da ganinka da ƙwaƙwalwarka zuwa ga abin da ake. Daga cikin ladubba da suka faɗi shine ka riƙa farin ciki da abin da ake karantarwa, kuma kana fa'idanta da abin. Wani zai zo karatu sai ka ga kamar dole, wataƙila mahaifansa ne suke matsa masa, tashi ka tai wurin tafsiri, bai so. Don ya zo ya ka gan shi zuciyar a ɗaure, jikin shi a ɗaure, ba murmushi, ba farin ciki, ba jin daɗi. To ba shi cikin ladabin neman ilimi. Neman ilimi ka so shi fiye da yadda kake son komai a duniyar nan. Ka nuna farin cikin ƙasar da ake karatu fiye da komai, domin lokaci ne na ɗebe kewa, ɗebe kewa daga damuwa. Masar da za mu fara karanta ayoyin da hadisai, to kamata ya kwakwalwarka ta manta da komai, kai deleting ɗin duk damuwa da take cikin kwakwalwarka, ka sami relief, ka manta da hayaniyar duniyar nan, wani cashless, wani waye ne, wata siyasa da aka yi, waye ci waye bai ci ba, duk ba ruwanka da wannan, ya wuce. Maganar damuwar rashin kuɗi, mu koma ga Allah mu ta roƙonsa. Shine mai yaye bala'i, shine mai ɗauke damuwa. In muka koma Allah ya ga da gaske muke muna roƙonsa, kuma shi muka yadda zai yaye, sai ga Allah yaye mana. Amma ka zo ranka ɓace ko kuma wancan baba kake ta tunawa, to yaushe za ka ji daɗin karatun? Malamai suka ce wato ainihin a daga ciki shine wato husnul istima, wanda mun karanta shi. Wannan su ne a taƙaice na ɗan rairayo mana daga abin da malamai suka rubuta. Sun yi manya-manyan littafai kan adabu ɗalibin ilm, ladubban ɗalibi mai neman ilimi. A in ba ku manta ba, surar da muka tsaya bara muna cikin suratun Yusuf ne. Mun tsaya kan aya ta 35 kanta za mu ɗora. Wannan sura, in ba ku manta ba, ayoyinta 111. Sannan abin da take karantarwa, mun ji tun bare cewa tana magana kan abin da ya shafi aƙida, sannan da kuma abin da mutane kamata su rayu a kan shi na ita aƙida ɗin, da su ɗamfara zuciyarsu da ita, su tsaya a kanta. Sannan tana bayani akan zamantakewa ta family da abin da ke faruwa wani bin na saɓani tsakaninsu, sannan ma har ma zamantakewa na society duka tana zace mana bayani, ko kuma mun fara bayani a kai. A cikinta akwai ɗebe kewa ga manzo sallallahu alaihi wasallam wajen ba shi ƙissar wannan ƙissa ta Annabi Yusuf, wanda aka kawo ta sura guda. A ciki aka kawo ƙissar shi Annabi Yusuf, abin da ya faru da 'yan uwansa. Shi ma manzo irin wannan ta faru ga danginsa, na ya kira su zuwa ga Allah, kuma wasu suka bijire suka ƙiji, haka wasu na nesa su ma suka yi. To duka za mu ji irin wannan ƙissar Annabi Yusuf. Tun farko Allah cewa laqad kana fi Yusufa wa ikhwatihi ayatun lisailin, wa ikhwatihi ayatun lisailin. Haƙiƙa dangane da wato shi ƙissar Annabi Yusuf da yan uwansa, abin da ya faru, to akwai aya, wato akwai izina, akwai abin tsokaci, akwai darasi dangane da abin da ya faru tsakaninsa da yan uwansa, gadin mai tambayar me ya faru. Wannan kissa akwai Isra'iliya da yawa a cikinta, wanda ya kamata kada ƙwaƙwalwarmu ta tafi zuwa ga wannan abin da aka fi ginawa cewa wato 'yan uba Yusuf, abin da ya faru da 'yan uwan shi wanda suka haɗa uba. To kamar a wannan sai a ta ƙoƙari a gina cewa ai duk kullum tsakanin 'yan uba ba fahimtar juna, ba son juna, wanda a cikin abin da za mu ji ba haka ba ne. Shi kan shi ƙarshe can za mu ji cewa shaiɗan ne ya shiga tsakanina da ku lokacin da suka zo wurin shi, bai ce a'a saboda ku 'yan uba ne, mu kuma can uban uwanmu ɗaya, ku daban, shi yasa muka shiga muka sa. A'a, bai faɗi wannan ba. To har yau har gobe ka daina ɗauka wannan ƙissa a matsayin hujja na ka je ka ƙi zama da 'yan uwanka lafiya ko ka riƙa gaba da su saboda kun haɗa uba da su. Wannan ƙissar ba hujja ba ce, saboda mun ji shi kanshi abin da ya ce shaiɗan ne ya shiga tsakani. To shi ko shaiɗan yana iya shiga har tsakanin 'yan uwa da suke ciki ɗaya ma. Ni na ga wanda suke ciki ɗaya ba a magana da juna, ba a gaida juna, sai da ake ta faman sulhu. Kaga waye shiga tsakani? Shaiɗan ne. To ya kamata wannan in muna karanta ƙissar kada ƙwaƙwalwarka ta tafi akan tunanin ana karantar da mu yadda za ka gaba da 'yan uwanka da ka haɗa uba, ba haka ba ne. Kun gane da kyau. To alaramma, karanto mana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ودخل معه السجن.
Summa ba da ko?
نعم.
Summa ba da an karanta ta.
ثم بدا لهم من بعد ما رأوا الآيات ليسجننه حتى حين. ودخل معه السجن فتيان. قال أحدهما إني أراني أعصر خمرا. وقال الآخر إني أراني أحمل فوق رأسي خبزا تأكل الطير منه. نبئنا بتأويله إنا نراك من المحسنين.
Na'am, Allah maɗaukaki ya ce, thumma ba da lahum min ba'di ma ra'awul ayat la yasjununnahu hatta hin. Allah madaukakin sarki ya ce, thumma ba da lahum, sannan ya bayyana a gare su, wato min ba'di ma ra'awul ayat, bayan sun ga ayoyi da hujjoji na gaskiyar Annabi Yusuf, abin da aka jingina masa da abin da aka zarge shi, Allah ya wanke shi, Ita kanta wacce ta ce ɗin yayin ta zo ta ce bai ba. To bayan wannan ayoyi sun bayyana a gare su da hujjoji, sai kuma suka ce wato layastununnahu hatta hi lalle lokaci. Kisar Annabi Yusuf, ina fata ba ku manta abin da makaranto ba a baya, fai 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 ce daban-daban. Daga wannan faifan ya kare sai a shiga wannan, daga wannan sai wannan. Farko inda muka ji inda aka jarabce shi da jefa shi cikin rijiya. ‘Yan uwansa suka jefa shi cikin rijiya, nufin shi kenan kila an huta da shi, amma Allah ya nuna ikonsa, ya fito lafiya lau, ya tafi babban gida, aka riƙe shi cikin mutunci da girmama, ya ci mai daɗi ya sha mai daɗi, kamar yadda ake da Annabi Musa alaihi salam. Na jin ba ku manta kisarsa ba. Galibi annabawa za ku ga suna gamuwa da wannan, a nemi a wulaƙanta sai ka ga Allah ya karrama su. An jefa ya cikin rijiya, aka tsinto shi, sannan wanda ya saye shi nan babban mutum ne, ya je ya ce su riƙe shi su girmama shi, ya ba matarsa, ya ci mai daɗi ya sha mai daɗi har ya girma. Kun ga maganar kisa babu kenan. Da ya zo wannan kuma nan ma ya shiga cikin rikici, faifai na biyu kenan. Ita wacce ta riƙe shi nan a matsayinta na wato ainihin mai ɗakinsa, matar mai gidansa, bayan ya girma ya balaga, sai kuma ga shi shaiɗan nan ma ta zo tana nemansa da lalata. Nan ma ya shiga wani bala'in da wani ibtila'in, ina fata ba ku manta ba. Shine muka karanto har zuwa aya da muka tsaya, har dai gwagwarmayar da aka yi ƙarshe Allah ya fitar da Annabi Yusuf ya wanke shi, suka yi ikirari da kansu cewa ita ta ce ita ta neme shi. Mata da suka zo suka ƙara shaidawa, wannan Allah ya wanke Annabi Yusuf. To ka gana daga nan shi kenan kamata ya huta ko? To kuma sai bala'i na uku shine za mu karanta su. Wannan ayar wata gada ce da ta haɗa waccan kisa da muka gama da wannan. Summa badalahum min ba'di ma ra'awul ayati la yasjununnahu hatta hin. Sannan kuma al'amari ya bayyana gare su yanzu, ya bayyana dai Annabi Yusuf shi mai gaskiya ne, shari aka kulla masa. Yanzu an bar shi yana yawo a gari, bayani duk zai yaɗu, ko za a ta kwarmato da hayaniya cewa ashe ba shi ba ne ita ce, kuma ga ta ita matar babban mutum ce, matar sarki ce, ai ko matar gama gari ce aka ce wannan ya faru da kunya. To ya za a yi a ɓoye wannan al'amari, kada ya fantsama, kada a ji, kada a sani. Wannan shine sai kuma aka yanke shawara, suka rantse wallahi sai sun kulle shi, za a kai shi kurkuku. Kaga ya fita daga wani bala'i, yanzu kuma zai tafi wani. Dama can ya ce wannan fitinar tasu da ita gare ya tafi kurkuku, ya roƙi Allah. Saboda haka ko suka ce ai ko kurkukun za a kai shi. Kuna ganewa da kyau. Wannan shine bayani bayan gaskiyarsa ta bayyana da kamewarsa da mutuncinsa, sai aka ga cewa to ai yanzu in an bar shi wato asiri zai tunu. Matar babban mutum ta yi ba daidai ba, kaga girma zai zube, mutunci zai zube. Yanzu a ɗau mataki, shine suka ce to za a kai shi a kulle, saboda wataƙila an kai shi an kulle ya daɗe, maganar an manta da ita, to daga baya in ya fito shi kenan an manta, ko jama'a da aka yi da su wasu ma sun mutu. Shi kenan suka yanke wannan hukunci. To shine mai Allah ya ce.
قال لا
Wa dakhala.
Na karanta.
A ka karanta ta? To wa dakhala ma'ahu sijna fatayan, sai wasu samari biyu suka shiga kurkuku tare da shi. Qala ahaduhuma, ɗaya daga cikinsu ya ce inni arani asiru khamra. Ɗayan ya ce yake gaya ma Annabi Yusuf cikin kurkuku, ya ce ni na gani an nuna ma a mafarki ina wato tace giya ko kuma ina tatsa giya. Mun san giya ana samun ta ne ko daga inabi ko daga gero ko daga ababa ne da ita ake giya da ko? To ni an nuna ma a mafarki gani ina Tace giya ko ina matse ta, shi ne abin da aka nuna man kenan. Wa qala al-akhar, shi ko ɗaya ya ce inni arani ahmilu fawqa ra'si khubzan. Ni an nuna man a mafarki na ina ɗauke da gurasa a karan kaina, ta akulu ɗairumin, kuma tsuntsaye suna ci suna tsatsaga daga wannan gurasar da take kaina. Ne abin da aka nuna ma a mafarki kenan. Na bi ina bi ta'awili, ya kai wannan abokin zama namu, ba mu labarin fassarar wannan mafarki namu. Inna naraka minal muhsinin, lalle mu muna ganin ka kana daga cikin salihan bayi, mutumin kirki wanda zai iya fassara mafarki. To kun san Qur'ani shi da yake ko yana kawo kissa dandanan, ma'ana sun yanke za a kai shi kurkuku. To yanzu an kai shi. Yayin da aka kai shi kurkuku, sadda zai shiga, kwatsam Allah da ikonsa sai ya shiga da wasu samari guda biyu, su ma sun yi laifi an kawo su kurkuku. Kun gane, kun san shi kurkuku ba wai duk na cikin kurkuku ne mai laifin da ya cancanta kai shi kurkuku ba. A wani mai laifi ne ya cancanta ake kai shi, amma wani sharri ne ake kulla mai, ba yadda za alƙali ya yanke hukunci akan tunda shi bai san gaibi ba. Ko ba ana nan ba yanzu sai a kai mutum kurkuku a kulle. To lokacin Annabi Yusuf shine sai ya shiga kurkuku da wasu samari guda biyu. Da suka shiga wannan zama da suke, kamar da Ibn Kasir ya kawo, yake cewa dandanan sai Annabi Yusuf ya shahara a wannan kurkuku. A cikin 'yan kurkuku mutum ne mai kyauta, mai amana, mai gaskiyan zance, mai shiru, bai damu da surutu ba, ga yawan ibada, tsira da aminci su ƙara tabbata a gare shi. Sannan bugu da ƙari kuma gashi Allah ya sanar da shi sanin fassarar mafarki. In dai mafarki ne aka yi aka gaya mai, to ya san fassararsa. Wannan sai ya zama yana kyautata ma 'yan kurkuku. Dandanan sai Annabi Yusuf ya sami karkuwa wurin 'yan kurkuku. Dandanan suka shugabantar da shi ya je ya gaida mara lafiya a cikinsu, ya je ya zauna da su har yana jin matsalolinsu, yana warware masu wasu matsalolin. Shi ma ba kawo shi aka yi fa. Kuna fahimta? Wato kullum in ka sami dama kakka bata ta wuce. Ko a majalisar ku kaga wani abu da bai dace ba, maza yi wa'azi. Annabi Yusuf a kurkuku ɗana nan sai zama mai wa'azi. Wannan ta sa wannan samari guda biyu su da suka yi mafarki sai suka tattaro, suka ɗungumo, suka taho wurin Yusuf alaihi salam, shine suke neman fatawar fassara mafarkinsu. Ɗaya ya ce shi abin da ya gani yana tace giya, ɗaya kuma shi abin da ya gani yana ɗauke da gurasa a kansa amma tsuntsaye na ci. To sai suka ce to yanzu ba mu labarin wannan mafarki, domin mu muna ganin ka mutum ne na ƙwarai, mutum ne salihi, kana cikin wanda za a tambaya su ba da amsa. Kaga ashe kullum mutum yana samun yabo ta fuskar abin da aka gani a zahiri na yi. Da Annabi Yusuf da ya shiga zalunta sai yake yi, za su yi mai wannan zaton? Da da ya shiga bai kame kansa ba, da da ya shiga bai damu da ibada ba, za su kusanto shi? To ɗan adam shi ke makanshi, kai kake sama ma kanka matsayi a wannan duniyar tamu, kuma kai kake sama kanka matsayi gobe kiyama. To kaga Annabi Yusuf da ya wannan dandanan ya sami matsayi, kuma suka ce inna naraka minal muhsinin, lalle mu muna ganin ka kana cikin masu kyautatawa wanda za a iya tambaya a sami amsa hannunsa. Mai Allah ya ce?
قال لا يأتيكما طعام ترزقانه إلا نبأتكما بتأويله قبل أن يأتيكما ذلكما مما علمني ربي إني تركت ملة قوم لا يؤمنون بالله وهم بالآخرة هم كافرون.
Na'am.
واتبعت ملة آبائي إبراهيم وإسحاق ويعقوب ما كان لنا أن نشرك بالله من شيء. ذلك من فضل الله علينا وعلى الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون.
Barakallahu fi. Na'am, Allah maɗaukaki ya ce qala la ya'tikuma ta'amun turzaqanihi illa naba'tukuma bi ta'wili. Annabi Yusuf ya ce masu su ɗin nan, su wannan samari da suke masu tambaya, ya ce ba wani abinci da zai zo maku wanda za a azurta ku da shi face sai na ba ku labarin wato wannan abincin kafin ya zo maku. Mai daɗi ne, mai zaƙi ne, mai bauri ne, ya yake, tun kafin a kawo maku shi zan ba ku labarin ga kalarsa. Kaga nan wani matsayi kenan ko? Yana nuna annabin Allah ne, Allah zai sanar da shi za a kawo masa abinci a kurkukun, to zai iya ba su labarin ga irin abincin da za a kawo, ga kalarsa, ga komai. Sannan sai ya ce shine wato qabla an ya'ti kuma, gabanin wannan abincin ya zo muku, to zan ba ku labarin kalarsa da ɗanɗanansa da komai. Zalikuma mimma allamani rabbi, wancananku labari da zan iya ba ku na abincin da za ku ci ko ma fassara mafarki da zan maku yana daga cikin abin da Ubangiji na ya sanar da ni. Kaga wannan yake nuna maka ba fadabo yake ba, ba tsafi yake ba, ba bokanci yake iya gano me aka dafa a gidanka yau, me za ka ci, a'a. Sai ya ce wannan abu mimma allama ni rabbi, yana daga cikin abin da Ubangiji na ya sanar da ni. Kaga bambancin annabi kenan, manzo da boka. Shi boka abin da zai gaya maka na da'awar gaibi, zai haɗa kai da aljanu da shaiɗanun aljanu, ya yi ƙulle-ƙullensa, daga baya ya ce ya san kaza, ya san kaza. Shi ko annabin Allah sai dai ya ce wannan abin da zai gaya ma abin da Allah ne ya sanar da shi. Ya ce inni taraktu millata qaumin la yu'minuna billahi wa hum bil akhirati hum kafirun. Ya ce lallai ni na bar aƙida, wato wata hanya ta wasu mutane wanda suke ba sa imani da Allah, ba sa gaskata Allah, wa hum bil akhirati hum kafirun, kuma su game da ranar lahira ma masu kafirce mata ne. Wato Annabi Yusuf a nan ya sami kafa. Me aka yi mai tambaya ne?
Mafarki.
Ha?
Fassara.
Tauhidi aka tambaye ne ko kuwa fassarar mafarki? Fassarar mafarki aka tambaye. To sai ga ya sami dama yanzu, ya sami kafa na wa'azi, tunda ana da buƙata wurinsa, kafin ya biya buƙata shi kuma bare ya isar da tashi buƙatar. Shi ne gaya masa Allah, gaya masa tauhidi, sai ya fara shimfiɗa ya ce lallai ne na bar millata ƙaumin, aƙida ko addinin wasu mutane wanda suke la yu'minuna billah, ba sa imani da Allah, wa hum bil akhirati hum kafirun, kuma su game da Allah, game da ranar lahira kafirce mata suke, ba su imani da wato yawmal qiyama ba. Wattaba'tu millata aba'i Ibrahim wa Ishaqa wa Yaqub. Har wa yau ni na bi hanya, na bi tafarki, na bi addinin iyayena, su ne Ibrahim da Ishaqa da Yaqub. Su kam hanyar sinabi, hanyar annabawa kakannina da iyayena, hanyar sinabi. Ma kana lana an nushrika billahi min shay. Bai dace ba, bai kamace mu ba mu shirkanta Allah da wani wajen bauta kenan, sunayensa, sifofinsa, rububiyarsa, uluhiyarsa. Zalika min fadlillah alaina. Wannan sanin tauhidi, sanin Allah da kaɗaita shi da bauta, wannan yana daga cikin falalar da Allah ya yi a kanmu, wa alan nasi, kuma da falalar da ya ma mutane, walakin na aksaran nasi la yashkurun, sai dai mafi yawa yawan mutane ba sa godiya ga Allah. Ku ji annabin Allah mala ya sami dama kafin ya gaya masu fassarar mafarkin da suka nema, dandanan sai ya bazama wajen gaya musu Allah, su zo su yi imani, domin imani da Allah shine tushen dukkan wata hanyar rayuwa, shine arziki, babban arziki. Ya ba su tarihinsa, shi ga inda ya baro, wasu mutane ne da ba su imani da Allah.
Suna shirka kenan, suna bauta ma gumaka. Sannan kuma ya ba su labarin ga asalinsa, ga tushensa. Shi babba ne, ɗan babba, ɗan babba, ɗan babba. Ya ce ni ina bin wato aƙidar mahaifana. Yasa Abdullahi ɗan Abbas shi da ya zo rabon gado yake cewa kai ba wasu, ba wani kaka da kaka, ba wani kaka namiji da kaka mace. Shi kawai yana ganin uba kawai shi ne. Idan da kaka shi ma kakan uba ake kiran shi, shi a wurin Abdullahi dan Abbas. Ba wai ya hana kaka gado ba, a ka amma a kira shi kaka. Da wannan aya yake kafa hujja, ya ce to ai ga abin da Annabi Yusuf ya ce, ko me ya ce? Ya ce wattabatu millata aba'i Ibrahima. Ibrahim baban shi ne, Ishaqa baban shi ne, Yaqub babansa. Amma dukkan sai hada su ya ce iyaye na. Kaga duk iyaye kira su tare da cewa waɗancan kakanninsa ne. Domin me? Shi Yaqub ne ya haifai, shi kuma Yaqub Ishaqa ya haifai, Ishaqa kuma Ibrahim ya haifai. Dukkan su annabawa ne, manzanni. Shi yasa Annabi Yusuf ake ce mai babba, shi karan kan shi kenan. Dan babbawa kenan Annabi Yaqub, dan babba Ishaq, dan babba Ibrahimul Khalil. Waɗannan duka su ne da wannan kaɗai bai isa ka san matsayin Annabi Yusuf ba. Kuma kasancewa in ka ji ƙissar ka ce za ka damu da yadda ya shiga na abubuwa daban-daban na ibtila'i, a waɗancan ɗin ba su shiga ba. Ba mun karanta ƙissar ainihin Annabi Ibrahim ba, ba wuta aka jefa shi ba. To kaga ashe kenan wannan abu in ka ji haka magabata, haka annabawa, haka salihai, haka manzanni suke shiga da wannan. To shine yake gaya musu shi fa ga aƙida da yake bi. Shine malamai suke cewa wannan ke sawa kullum ka zama cewa millan nan ta Annabi Ibrahim ita kake so. Wa man yarghabu an millati Ibrahim illa man safiha nafsa. Ba wanda ke kyamar aqida Annabi Ibrahim sai wanda ya wawantar da kanshi, sai wawa. Aqida Annabi Ibrahim ta ce me? Bauta ma Allah shi kadai, fanɗare mu duk wani abin bauta ba Allah ba. Ya ga rana aka ce abin bauta ne, ya ce a'a, dan ya za ta faɗi, wata zai faɗi, taurari za su faɗi. Kaga dukkan su bai yadda alloli ba ne, ya yadda da Allah shine Allah. To haka kai ma yau ake so ka zama wannan aƙidar waɗannan manzanni kenan, wacce take ita ce yau abin alfahari a gare mu. Annabi Ibrahim ya ce ita ya bi hanyar shiriya, hanyar tsira, hanyar kakanninsa, hanyar iyayensa, hanyar manzanni. Sannan bijire mu hanyar ɓata ita ce hanyar shaiɗan, hanyar bautar gumaka da wasu wanda ba Allah ba. Sannan an wato manzanni su ne ababen koyi kenan, kamar da Ibnu Kasir yake cewa wato kenan wa yaj'alhu imaman yuqtada bihi fil khairi. Shi kan shi Annabi Yusuf an sanya shi abin koyi, Annabi Ishaqa, Annabi Yaqub, Annabi Ibrahim, dukkansu. Sannan wada'in ila sabilil rashad, kuma an sanya shi mai kira zuwa ga hanyar shiriya, ita ce hanyar tsira. Shi yasa sai ya ce ma kana lana an nushrika billahi min shay, bai dace ba wato ainihin mu shirkanta Allah da kowa. Duk wani abu da zaka hada Allah da shi zalunci ne, domin shi wannan abin da kake bauta ma ɗin ba shi yayi ka ba, iskan nan da muke shaƙa ba da gare shi take ba, rayuwarka ba hannunsa take ba, cinka da shanka, sannan makomarka ba hannunsa take. To don me yasa zaka bauta ma? Kaga ashe in ka bauta ma wani ba Allah ba zalunci ne. Shi yasa ya ce mu ba ma wannan, sai ce zalika min fadlillahi alaina. Wancan aƙida ta bauta ma Allah shi kaɗai wacce muka gaji iyayenmu manzanni, ya ce wannan falala ce ta Allah ya yi mana, kuma ya sanya mu shugabanni masu kira zuwa ga hanyar daidai. Wa alan nasi, kuma falala ce ga mutane da Allah ya aiko musu manzanni su nuna musu hanyar gaskiya, hanyar shirya. Ba a bakka ba, kai za ka bi. Yau da an ban mu sallah kaɗai ka ɗauke ta ka ce kowa ya je yadda yake so, me kuke tsammani, ya kuke jin sallah za ta zama? Baragada za ta zama. Aikin hajjin nan a ce kowa ya tinkare inda yake so, komai in ba tsararre ba. To shi yasa sai ya ce wannan falala ce gare mu, mu manzanni da aka turo mu mu nuna ma mutane hanya ta tauhidi.
Mu tabbatar da su cewa Allah shi kaɗai ake bauta ma, sannan ba a haɗa shi da kowa. Sannan falala ce ga mutane. Saboda me? Falala ga mutane, wato iz ja'alna du'atan lahum ila dhalik, yadda aka sanya mu mu manzanni mu kirawo su zuwa ga gaskiya. Yanzu ba falala ce gare mu da Allah ya koma mana manzo? Manzo shine manzan da ya fi duk manzanni daraja, al'ummarsa kuma ta fi kowace al'umma daraja. Kaga falala ce a gare mu. Da an ban mu kamar dabbobi kara zube, hankalinka irin na dabba, ta ci ta sha ta kashi ta jima'i shikenan. Ina jin daɗi? Sai aka baka hankali, aka aiko maka manzo, aka saukar maka da littafi. Kaga ashe kenan sai mu yi ma Allah godiya. Shi yasa yake cewa zalika min fadlillahi alaina wa ala nasi. Saboda haka ashe kaga mu yi ma Allah godiya mu ma ƴan uwa da Allah ya sa muna cikin musulmi, musulmi masu ƙoƙarin bin sunnar manzo. Falala ce da Allah ya mana, mu gode, kada mu shiga cikin ƙarshen ayan nan. Allah ya ce walakin aktharan nasi la yashkurun, sai dai mafi yawa yawan mutane ba fa sama Allah godiya, wato ba sa sanin ni'imar da Allah ya masu ta aiko masu manzo. Domin ni'ima, babban ni'ima kenan, aiko mana manzo. Yanzu dabbobi da ba aika musu da manzanni ba ya suke rayuwa? Kawai wanda ya fi ƙarfi ya cinye wanda ya fi ƙarfin, shi ma wancan ya cinye. Ka je ka ga irin fim ɗin nan na namun jeji, wannan ya zo ya tarar da wannan ya fi ƙarfin shi ya cinye shi ma, da an matsa gaba wani sai zo ya cinye shi. Ƙwari haka, wannan ya je ya cinye wannan, shi ma haka. Muku sai Allah ya ko mana da manzo, aka sa mana shari'a, ba mai taɓa kan an taɓa ka ga hukunci. Kuna ganewa? Wannan falalar mafi yawan mutane ba su gode ma Allah. Ah, yanzu wanda ya fanɗare ma Allah, bai imani da Allah ba, bai imani da manzo, bai imani da Qur'ani ba, ya gode ma Allah? Bai gode ba. Shi yasa ya ce bal baddalu ni'matallahi kufran wa halu qaumahum daral bawar. Cikin surati Ibrahim Allah ya ce mutane suna canza ni'imar Allah da ya masu da kafirci. Dubi mutanen population ɗin duniya a yau. Rasha, yawan mutanen Rasha musulmi 'yan tsirari ne a cikinta. Yawan China tsirari ne musulmi. Ka taho Europe su ma ka gani, mu ma Afirkan ka zo ka ga wani sashin. Shi yasa sai Allah ya ce yawa yawa, walakin na aksaran nasi la yashkuru, la yashkuru. Mafi yawan mutane duk kafiran nan su ake nufi, ba sa gode ma Allah, dan ba su imani da Allah ba, ba su imani da manzo ba, ba su imani da Qur'ani ba. Wanda duk bai wannan ba, bai gode ma Allah ba. Shi yasa mu sai mu zama cikin masu godiya, mu kadaita Allah da bauta, domin su kafirai abin da zai biyo bayan su shine wa ahallu qaumahum daral ba, za su jefa mutanen su gidajen halaka, shine me? Gidan wuta, gidan azaba. Duk wanda bai bi Allah bai bi manzo ba, to waɗannan ababen da ake bi a bauta musu za su ja ka ne ko su ja su can zuwa ga halaka, shine gidan wuta. Allah ya tsare mu. Ba ashe kun ga wannan bayani ba na so a ce mun kai gaba inda za mu sami ita wannan kissa ta cika sai ko mu shiga ta gaba, amma wataƙila saboda muƙaddimar da muka yi an nuna man lokaci, ban san ya cika ko da ɗan saura ba. To ka ji abin da nake gaya muku ɗazu ko? Ana cikin karatu da jin daɗin karatun da gaba ba a kai ba sai ka ji an ce ma ai lokacin ya ƙare, kuma baka isa ba ka ce a'a yanzu bari ka dawo da lokacin la'asar yanzu ya wuce, kuma la'asar ta yau nan da muka wallahi ta tafi kenan. Dan Allah ya raya mu mun kai la'asar ta gobe wata ce, kuma kai da ni duka cikin kwanakinmu ne aka daɗa datsa. Sa kana farin ciki mun fara Ramadan, za mu gama Ramadan, gama Ramadan kwanakin ka ne suka ragu. Ramadanonin da aka lissafo maka ne za ka yi, mun gama na bara ga na bana mun shigo, haka haka sai ka ji wani Ramadan ɗin kwatsam ya zo babu ni babu kai. Allah ka samu cika da imani, Allah ka samu cika da imani, Allah ka gafarta mana, Allah ka ba mu ikon aiki da abin da muke karantawa.
شهر رمضان. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم.